Hukuncin nan dai kowa ya san hukunci. To hikimar a ce wai a tambaye shi ba da haƙuri, kamar yadda malamai suke faɗa, ai ba da haƙuri ma bai taso ba A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haƙƙin annabi.
Mu duba da tijakar kanmu, mu yi abin da yake zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wanda aka fi Kano. Na da shawarar malam ba bai faɗa, malami na ne ya san tsarin tare muka wanda shi wancan da wannan sai a yi da kamata, amma kada mu ƙofa za mu haɗa fitina Kano. Kano tana zaune lafiya. Kano tana zaune lafiya.
Assalamu alaikum. Kusan abin da zan ce kusan duk malamai sun za su faɗa. Zaman da muke a nan kamar zama da nake fahimta kamar muna ƙara tsawaita lokutan wanda bai da amfani.
Bai da amfani.
Hukuncin nan dai kowa ya san hukunci. To hikimar a ce wai a tambaye shi ba da haƙuri, kamar yadda malamai suke faɗa, ai ba da haƙuri ma bai taso ba.
Haƙƙin annabi.
A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana kira cewa kowa ya ji abin da waɗannan ɗaliba sun ce. Wannan kalma da wannan mutum ya faɗa ta dukkan su ne. To da ka ce wannan kalma ta dukkan su ne, to ya za a yi da wannan kalma? Kar mu manta cewa a Kano akwai wanda ya fi wannan mutumin martaba da daraja da komai, amma an yi musu hukunci kuma duniya ta zauna lafiya. Dan me gwamnati ke jin tsoron cewa ya kaza ya kaza? Kamata in dai dan Allah nake, to babu wani zancen cewa ba